السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحابه وسلم والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد. ‘Yan uwa masu tarun albarka, yau ma cikin yardar Allah da amincewarsa ya ƙara kawo mu wannan lokaci mai tarun albarka, wanda so tari mafi yawanci za ku ga ba a kowace irin matsala nake yin magana ba, illa irin musamman ma a ce wacce bata shafi Annabi alaihi salatu wassalam ba. Amma in dai matsala ta shafi Annabi alaihi salatu wassalam, to zan saka kaina a cikinta kowace iri ce. Wani posting na gani wanda bai kamata a ce musulmi ne ko wanda ke ikirari ko wanda ke da'awar cewar shi ne mai bin sunna yake yada irin wannan ba. Duk da dama mun san cewar a sunnar da suke da'awa da ita ƙarya suke, wallahi ba su suke akan bin wannan sunnar ta Annabi alaihi salatu wassalam ba. Duk musulmi wanda ya imani da Allah da manzan Allah bai kamata a same shi da irin wannan furucin daga bakinsa ba, musamman ma kai da kake ganin kai kaɗai ne mai da'awa ta sunna, duk sauran manya-manyan malamai ne masu daraja da albarka wanda Allah ya ɗaga darajarsu da a ƙimarsu, kana ganin ba su ne na Allah ba, ku ne na Allah. Kamar yadda kuke gani a ta nan gefen gashi nan, wani ne ya yi posting. Idan kana so kuma ka tantance, ka shiga page ɗinsu, ka shiga Facebook a page ɗinsu, ka rubuta dandalin tonawa Tijjaniya asiri, kaga irin posting na shirme na shirme na rashin tunani da ake yi a kai. Kama tsaya iyakan Tijjaniyar, kakka taɓa mutuncin Annabi alaihi salatu wassalam. Idan ka tsaya kan Tijjaniya, ka tsaya iya nan. Sauran mafi akasarinsu duk masu yin da'awa akan mauludi suke da'awa, amma kuma babu cikakkiyar hujja da ta kore yin mauludin. To a'a, yau abun ma ya wuce nan, saboda dama malamanmu suna faɗa mana cewar wallahi duk wanda yake kin mauludi ba mauludi yake kin ba, Annabi alaihi salatu wassalam yake ki. Kuma gashi nan yau gashi kuna gani posting ne, wai abin da aka rubuta a nan, wai Ibn Taymiyya, wai Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyyan me? Ibn Taymiyyan jahili, daƙiƙi, fasiki, annamimi. Wai shi zaka ce wai Ibn Taymiyya ya fi Annabi alaihi salatu wassalam hidima a cikin addinin musulunci? Gashi nan kuna gani a rubuce. Annabi wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya shaide shi, ya ce ba shi da laifi. Ibn Taymiyya laifinsa nawa? Kuma Annabi tsarkakakke ne, sai Annabi ya tsarkake ka a gurin Allah sannan ka cika tsarkakakke, ba yawan ilimin ka ba. To Ibn Taymiyya ma ana sa shi a lissafin malamai masu ilimi? Waye zai sa shi a ciki? In dai wannan maganar da ka faɗa gashi nan har da wai page na 50, a menene shafi na 50 a duba, to in an duba tabbas wannan maganar ta tabbata Ibn Taymiyya jahili ne. Ibn Taymiyya, in dai wannan maganar ta tabbata a cikin littafin da kai bayani na Ibn Taymiyya, domin yanzu a nan ba da shi, amma zan neme shi saboda wannan matsalar. Zan neme shi. In dai wannan maganar ta tabbata, to ta tabbata Ibn Taymiyya jahili ne, domin duk duniya babu wanda ya fi Annabi alaihi salatu wassalam hidima a cikin addinin musulunci.
Wato kaga kenan a taka manufar kenan ma, ko in ce a taku manufar abin da kuke nufi cewar annabtar ma shi ya kamata a bawa ma kenan Ibn Taymiyyah, ba Annabi alaihi salatu wasalam ba, tunda ya fi shi hidima. Tunda me ya fi hidima, kaga shi ya kamata a ce an bawa ma kenan, ba Annabi alaihi salatu wasalam ba. To wannan daƙiƙanci ne da dabbanci. Ya za a yi waɗanda ba musulmai ba ma, waɗanda ba musulmai ba, ya za a yi su rinka ganin girman Annabi alaihi salatu wassalam? Ya za a yi wanda baya cikin addinin naka ya rinka sha'awar ya za a ya shiga addinin naka? Saboda me? Saboda ya ga kai ma baka ɗauki annabin da girma da daraja a cikin zuciyarka ba. Domin menene? Sai ka fara darajawa sannan me za a daraja maka. To kai baka daraja annabin ba, har ma wai posting kake a duniya. Ka bar aƙida ka iya zuciyarka, ba wai sai ka fito duniya ka bayyana ƙin annabin a fili ƙarara ba. Kafirai ko kuma in ce waɗanda ba su yi imani da Allah ba su gani, wanda yau na san ko waɗanda suke karatu, ko in ce fastoci waɗanda suka karanci Bible, ba za su iya furta wannan abun akan Annabi alaihi salatu wasalam ba, wanda suka karanci Bible ɗin na gaskiya, ba wai Bible irin wanda suke sa son zuciya a cikinsa ba. Wannan ƙalubale ne akan malamai na izala. Ku yi ƙoƙari ku faɗa wa mutane gaskiya, ko kuma mu tabbatar da cewar tabbas wannan maganar, tabbas malaman izala jahilai ne. Domin menene? Wannan ɗinnan ai shi almajiri ne, ko kuma in ce ɗalibi ne, kuma a gurin malaman izalar aka koyar da shi wannan. A gurin me malaman izalar aka koyar da shi wannan. Wallahi Annabi alaihi salatu wassalam ya fi ƙarfin kowa, kuma Allah ya fi son sa fiye da komai. Akan Annabi alaihi salatu wassalam Allah zai iya yin komai. Wai haka iya yin wannan rubutun wanda cinka da shansa da shanka, numfashinka da lafiyar da aka baka, dan shi aka baka, dan shi aka baka. Duk wani abu na rayuwar duniya da kake gani Allah ya yi maka ne saboda Annabi alaihi salatu wasalam. Wai amma haka iya furta wannan a kansa, tabbas ta tabbata kai maƙiyin Annabi alaihi salatu wasalam ne. Kuma mabiyanka, magoya bayanka, su ma in dai sun tafi akan wannan aƙidar, to su ma sun tabbata maƙiya Annabi alaihi salatu wassalam ne. Idan da hujjar da zaka kare kanka, dan Allah dan Annabi ka fito ka kare kanka. Idan kuma mutum yana ganin cewar ƙage ne, ya shiga wancan fiye ɗin da na faɗa masa wanda aka rubuta dandalin tonawa Tijjaniya asiri, ya ga irin postin na shirme da ake yi. A kowanne ɓangare akwai nagas, akwai mutane na kirki waɗanda suka san daraja Annabi alaihi salatu wassalam, akwai na banza mun sani. To amma wannan adalci ne da me muka yi muku, domin mun san a ɓangaren izalin ma akwai waɗanda su kansu suna girmama malamanmu na Tijjaniya, ba su cin mutuncinsu, ba su cin zarafinsu. Wanda kawai saɓani ne ya zo, saɓanin kuma da yake zuwa akan menene? Mauludi yake zuwa. Ɗan izala ya yarda ɗan Tijjaniya musulmi ne, haka ɗan Tijjaniya shi ma yana da wannan. Don menene? Ka san ɗan Tijjaniya yana sallah, haka ɗan izala yana sallah. Amma irin wannan cin mutuncin na Annabi alaihi salatu wassalam ba ka ganin sa a ɓangaren Tijjaniya, ba ka ganin sa a ciki. Kamar yadda muka sani, manya-manyan malamanmu na Tijjaniya za ka same su a kan turba madaidaiciya, ba za ka same su suna irin wannan ba. Kuma duk ɗalibin da ya ɗauki ilimi a gurinsu ba za ka samu wannan ɗalibin da tunani na shirme ko na kin Annabi alaihi salatu wassalam ba. To malaman Tijjani, malaman izala, afuwan, malaman izala, ku yi ƙoƙari ku kare kanku daga menene barranta wannan cin mutuncin da ake yi wa Annabi alaihi salatu wassalam. A nan nake so zan takaita saboda ƙarancin lokaci, domin bayanan suna da yawa. Na yi wannan ne ɗan takaitacce domin menene mutane su gani kafin ranar da zan fito ƙarara in yi wannan cikakken bayani. Na gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala